A yi. Ba mamaki idan Allah ya gwada mana muna cikin masu rayuwa, muhadara na gaba wanda za a shirya muku shine akan at-ta'addudu hurriyatun lil mar'a wa sijnun lirrajul. Yani ƙarin aure ‘yanci ne ga mata, kurkuku ne ga ɗa namiji, ko ba haka ba? Ko ba ‘yanci ba ne? ‘Yanci ne gare ku mata. Yanzu misali, ku da annan kuna da aure, idan ba auren kuka zamna haura kuka kuna jin daɗi? Eh? Me yasa kuka jin daɗi? To me yasa kuke so ƴan uwanku da ake suna sintiri suna hakan su ba su a ƙara musu aure? Ruhin asiri ne su ma suke so a yi musu, ko haka ba? Da ku yi ta, yani ban ce ba ku kishi ba, akwai kishi, ko ba haka ba? Daga cikin matan da manzon Allah ya aura, da manzon Allah ya tura wajen a tambayi mai ita, akwai sharuɗan ta ginda manzon Allah. Ta ce manzon Allah ina da ƴaƴa, ko ba haka ta ce mishi ba? Ina da mi? Ina da ƴaƴa. Na biyu, ina da kishi. Ina da mi? Kishi, ina da baƙin kishi. Manzon Allah ce zan addu'a Allah ya rage miki wannan kishi, ba wai ya ɗebe miki gaba ɗaya ba. Ko ba haka ba? Wace mace ce wannan? Eh? Na'am? Ummu Salma ko? Matar wa? Eh? Na'am? Eh? Matar wa ce? Ba sunan mijinta ba? Ah, kamin manzon Allah aure ta. Eh? Abu Salma, to menene sunan shi? Ba sunan ne ba? Kun ga kenan ana akwai mi? Akwai kishi, an san kowa da kishi, amma wannan kishi na ku rage. An gane ko? Ku rage kishin sai Allah ya muku maganin saki. Dan duk matar ta cika kishi, ta ɗauki kuma hanyar saki. Ko ba haka ba? Wallahi sai an sake ta. Sai an yi me? Sai an sake ta. Wannan ita ce hanya ta farko wanda ke sa kai tsaye a cikin mace kishi. Dan kishin gida biyu ne. Akwai kishi wanda yake ya halatta, akwai kishin da ya tsananta haramun ne. Kishin da ya halatta shine kishin mijinki. An gane ko? Kishin mi? Kishin mijinki. Riganganto akan yi mishi abun nan, abun da yake jin daɗi, kyauta masa. Amma kishi na abukiyar zama, dan ba kishi ake cewa ba, abukiyar zama, wannan shi haramun ne. Dan shi zai kanki wutan jahannama, ko ba haka ba? Zai mi? Zai kanki wutan jahannama. Zan ba ku labarin wata mace mai kishi. Lokaci ne ba? Wannan mata ta yi ma kishiyarta aiki. Kun san aiki ko? Sihiri. Ya aka yi aka haɗa wannan sihirin? Bayan sun yi kwanciyar aure da mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ta je wajen wannan yani boka, sai ce mata bayan ta yi kwanciya da mijinta kar ta yi sake wannan mani ya zube. La ilaha illallah. Ta ce za ta yi. Da ta yi wannan abin, mijin ta bashi kwance a can abin nan, ƙurya. Ta hito yani falo ta haɗa rubutu da mani ta sa cikin nama. Kusa wa ta ba? Ta ba kare. Ba dan kusa dan mi? Dan abu ke zaman ta kawai. Har gobe abu ke zaman ta ba ta lahiya. Babu wannan. To shi sai me kenan? Wani me kawo mata wannan? Kishi. Wannan kishin halatta ko bai halatta ba? Daga cikin kuma akwai masu irin wannan zuciya ko ba haka ba? Akwai masu irin ta jama'a.
Ko ba haka ba? Wallahi ku ji tsoron Allah, kishi ba kyau. Dan kishi ke sa mutum ya je wajen boka. Kishi ke sa mutum mace zo wajen malamin tsubbu, ya ku mata. Dan da ku ne suke tinƙaho, suke taƙama, su waɗannan bokayen da ku ne suke taƙama, ai ko ba haka ba? Da kaɗan daga cikin maza. Dan kuke ba da kwanoni, kuke ba da atamfa, kuke ba da abin nan, ɗumuka, kuke ba bokaye. Ina ba za a fahimta. Da ku Dosawa suke tunƙaho, ko ba kuke cewa ba? Waɗannan masu yawo. Sai gan kaman kun fahimta, amma da an ɗan duba sai gan ka laɓe ke da Badosa kuna hira. To me ya gama ke da Badosa? Ko Fatiha ba ta iya ba Badosa. Ko Fatiha ba ta da. Amma kuma alhamdulillah yanzu kun gane. Dan Dosayen suna kuka, suna kuka Dosawa. Jiya na wata Badosa ta iske nan zaune tana min hillanci. Take cewa tun da safe ci abinci ba. Tun da safe. Na ce ko lahiya? Ta ce ba a siyan magani. Ba a siyan magani. Ta ce 'yan Izala sun hana siyan magani. Kaga mu ai yayi dama ko ba haka ba? Yayi dama. Da ko abin nan ya kamata ku gyara, kishi ba kyau. Ina fata ana fahimta. Kuma yana shine abin nan ƙarshen haɗuwar mu ce da ku. Abin da muka yi dai Allah ba mu lada, sai Allah ya gafarta muna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai tambayoyin suke kuma ko babu?
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun saurari karatu daga Malam Sanusi. Abin da ya faɗakar da mu, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Kuskure kuma Allah ya kaɗe shi daga cikin zukatan mu. Insha Allah, wannan shine muhadara na farko da aka fara buɗawa. Wannan tsari wanda mu muka tsara shi yanzu, gaskiya wannan shine na farko. Karo na biyu, a ɓangare na mata, ku yanzu ku ne za ku iya tsara ainihin muhadaran ku. Ba dole ba kullum sai mu yi nan. Dole in wata ta san tana da wani masallaci a wajen su, ta gaya wa mai gidanta ya jagoranci ainihin ko ya tambayo ainihin jagoran masallaci, kamar waɗanda suke a ɓangaren Attakube ko waɗanda suke a cikin Barmakwatai. Kenan in sun san akwai wani wuri wanda ya iya ɗaukar mata, da a ce ke yo gayyata. Kina da wani masallaci a anguwanku wanda za ki sa wa mai gidanki ya jagoranci masallacin, kamar ire-iren da wasu masallacin Jidda da kuma nan Barmakwatai akwai wasu masallacin da dama a ciki, kamar su Attakube, kamar dai da kuka san duka yankoki akwai masallacin ne. Kenan sai ki ainihin gaya ma mai gida, ku yi shawara tsakankanin ku, ku tura mazajen ku su ainihin tambayo muku ainihin masu masallaci. Kenan kuna iya ku gayyaci ainihin wani malami ɗaya ya je ya gabatar muku kenan muhadara kamar irin haka. Malam ya ce insha Allah wannan ita ce kenan karo na farko. Karo na biyu zai yi bayani akan menene malam? At-ta'addud. A menene? Na'am, ya haka ne.
Yanci ne ga ɗa namiji, kurkuku ne ga ɗa, abin yanci ne ga ƴa mace, kurkuku ne ga ɗa namiji.
Na'am, malam yake cewa zai yi maudu'i akan bi ma'ana yalwata yin aure kurkuku ne ga ɗa namiji, yalwata ne a ga ɗiya mace. Saboda a duk lokacin da kike ganin in kina ke ɗaya an ƙaro miki ci baya ne, wannan ba ci baya ba ne.
Sau da yawa za ki ga idan mai gida ya ƙaro ta biyu, sai ki ga rabon da kike samu farko yanzu ma plus ne
za ki samu, ba wai ma ragewa zai yi ba.
Amma in tunanin ke ba da haka nan, sai ki ga abin kenan kullum kuma baya ne, kuma kullum kina cikin kuncin rayuwa. Haka kenan a taƙaice dai kamar da kuka ji na yi bayani, shine yanzu duk wata wadda suke ganin suna da tunani yadda za su yi ainihin kenan su gayyato wani malami wanda zai zawa ainihin ya tsara musu wani karatu wanda al'umma za ta fahimtu. Insha Allah kuma bayani na gaba shine akan tambayoyin da malam zai amsa ko? Akan tambayoyin da malam zai amsa, idan masu rubutu sun rubuto sai su yi ainihin zawa kenan da ainihin wannan takardu.
A karanta ma malam ya ba da amsa da izinin Allah.
Bayani na gaba, maluma suka ce kuma Kamar abin da ya shahi kasuka ko a ce kyamara, ga tunan da mai kyamara ya ɗauka, duk wanda ta san tana buƙatar kaseti sai ta yi ƙoƙari a samu a cikin kaye a rubuta ko mutum nawa ne ke son ainihin kaseti da za a wankowa haka. Waɗanda suke a cikin makarantu ne kamar a Tukube da Barmakwace da nan ga wajen abin ga Jidda, ko wace sai a san ainihin makarantar da take, sai a ainihin ba da sunanta a makarantarta. Da an zo da wannan kasuka a makaranta aka kira ta kenan tana nan, sai a miƙa mata abinta da izinin Allah. Sai ku ƙoƙari ku wannan tsari kakin mu tashi a san ainihin mutum nawa ne kenan suke buƙata, a san an rubuta su insha Allah. Assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
A tambayoyi ma da ya ce a kawo su haka nan sai an rubuta.
Ba bai da gaskiya. Ko ba haka ba?
Saboda
Namijin da baya tufatar da matar shi, ya tabbata hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka tambaye shi menene haƙƙin mata akan miji. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ya ciyar da ita lokacin da ya ci, haka kuma ya tufa yadda ita lokacin da ya yi abin nan ya tufaya. Ina wannan manzon sallallahu alaihi yana cewa dole ne kuma na fahimta namiji ya tufa yadda matar shi. Rashin tufa yadda mata yana sa bi ma'ana a gaban Allah da kai da wannan matan ta yani kai ƙara wajen Allah, Allah yi mata haƙƙinta. Ina ba na fahimta. Dan tufatar da mace wajibi ne, da kasan ciyar da ita wajibi ne, amma kuma ya danganta da tufaya, gwargwadon ƙarfin shi, gwargwadon tufafin da za ya saya. Haka ne ko ba haka ba? Haka shi ma wanda yake da ƙarfi mafi a'ala, shi ma ya sai tufafin gwargwadon yani irin wannan nashi hali. Amma kada ya kasance mijinki talaka ne, saboda ke ga mijin Khadija yana sai mata galila bazin riche, ke ma ki ce ma mijinki da ke talla bakin hanya yana gudu yan meri, ki ce shi ma sai ya sai miki irin wannan. Wannan ba daidai ba ne, ina fata na fahimta. Duk abin da ya ɗauko ya sayo miki, yani ki sa albarka, ki karɓe shi da hannu biyu, saboda baki san ya aka yi samu wannan abun ba. Dan kowace mace ta san mijin nata, ina fata na fahimta. Wata mijinta mai hali ne, wata kuma mijinta ba mai hali ba ne. Mai hali ya ba ta gwargwadon halin nasa, haka shi ma talaka ya ba ta gwargwadon yani talaucin nashi. Wallahu ta'ala a'lam. Shi ba, ina fata na fahimta. Ya dai kawo musu, in ita mai yalwan aka kawo mata ba wacan ba laifi, ina fata na fahimta. Misali mutum yana mata biyu, ɗayan tana da dukiya, amma ɗayan ita talaka ce. Wai ya kamata a ce ya yi bambanci tsakaninsu? Bai kamata ba. Yadda ya kawo mai yalwa, ya kawo maran yalwa haka nan. Amma ita mai yalwan, saboda zama ya yi daɗi ita da abokiyan zaman nata, ta ce mata, "Wance, amshi ni gama da nawa gaba, ina iya sai maka ina fata na fahimta. Ko kuma in ta je kasuwa, a saboda matsayinta na mai yalwan, in ta siyo ma kanta, ta siyo ma abokiyar zamanta, ina fata na fahimta. Wanda duka yani ba abu ne wanda yake ya saɓa ma addini, amma shi bai kamata a ce bambanciya ba. Dan ba ta da yawa su mata abin da ya, sai dai in ya ɗauka daga bakin yani ita mai yalwan. An gane ko? Ina fata na fahimta. Wallahu ta'ala.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم.